To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake ba wa kowa dama na faɗin albarkacin baki, tun daga masu sha'awar kallon dambe hakan zuwa su wanda suke buga wannan dambe da kuma masu gidajen damben. To a yau muna tare da ɗaya daga cikin masu sha'awar kallon dambe ɓangaren Jamus. Alhaji Naziru Garkuwan Jama'a. Alhaji Naziru, barka da shigowa wannan fili namu na Mu Tattauna.
Wa alaikum assalam. Aliyu dan jarida, ana ma fatan alkhairi, barka da wannan lokaci.
Na'am. Alhaji Naziru, wannan rana ta Talata wanda ya daidai da 30 ga watan 5 shekara ta 2023. Da me ka shigo wannan fili namu na Mu Tattauna?
Gaskiya ne na zo a gaggauce ne akan Alhaji Sunusi ya zo da wani sabon magana wadda ba ita ba. Na je na kalubalanta cewa Alhaji Babangida Katika ya zo ya yaba a Kano dan riya. To abin da nake so in fara nuna mashi shine wannan shine ciwon hasada. Ya Ubangiji, ya Allah, kullum ina addu'an nan ga musulmi, Allah ka raba mu da ciwon hasada. A kun zo kun yi abu na harkar ku a cikin gidan dambe, kun zo kun ba Dogon Aleka kuɗi, kun yi abu, ba wanda ya zo ya ce muku kun yi abu ko dan riya ko kun yi wani abu don wani abu, ba wanda ya fito ce kala. Yau Alhaji Babangida Katika, saboda Allah ya shi da kyauta da taimako da kyautatawa mutane, su kuma yau bakin ciki suke su ga an taimaki wani. To wannan rayuwa ce iri ce so suke bawan Allah nan ya haƙura da taimakon al'umma, to ba zai fasa ba. Duk bakin cikin su sai sun haƙura, ba zai fasa taimakon al'umma ba. Kuma ni abin da nake so in gaya Sunusi shine, da ya ce bawan Allah yana abu dan riya, da ya taɓa taimakon shi dan riya, ya zo yana gaya wani ya ce ya taimake shi dan riya. Ɗaurin auren gidansa aka yi, ɗaukar kafa mai ni ya zo ya ban abi, kuma Alhaji Babangida Katika ya ce min da ya yi ne zuwa ɗaurin auren, ya ce amma ni in je in wakilce shi. Mun je gurin ɗaurin auren mu har gaya mana magana ake, an ce mun je gidan Sunusi wai don mu ci masa mutunci, saboda an zo ana kiɗan waƙar Naziru Garkuwar Jamawa. Ya za a ci masa mutunci ai? Amma ka fito kana cewa wai Alhaji Babangida Katika yana abu dan riya. Mun samu irin hasada guda biyu irin wannan da wani ma ya fito ya ce Alhaji Babangida Katika yana abu dan riya. To abin da ya sa ku ba ku iyawa, ba za ku iya ba. Kuma na je na magana dattijo, to wai waye dattijo? Waye dattijo? Ni na yake ga dattijon, waye dattijo? Ni na san duk mutumin aka ce dattijo, to bayan da za a gan shi ciki yana rawa da yan mata, wallahi ba da dattijon arziki ba ne. Duk mutumin da za ga dattijo ne yana rawa da yan mata, ana ɗaukar a duniya na haska shi na ranga, na san ba dattijon arziki ba ne.
Misali Alhaji Naziru, kusan za mu iya cewa wannan magana ta Sunusi Garkuwan Jamawa, to za mu iya cewa menene ya fi ɗaukan maka hankali game da wannan magana tasa, don ya yi maganganu da dama?
To ba abin da ya ɗaukan min hankali irin cewa Alhaji Babangida Katika ya yi abu dan riya. To bai san a lokacin da Alhaji Babangida Katika ya taimaki mutane, bai san wani a cikin halin ya yake ba, wani irin daɗi da farin ciki ya sa shi a cikin zuciyarsa, amma shi ya yi watsi da wannan, ya manta da wannan. Mutum a ɗauki kuɗi a masa alheri yana cikin farin ciki ya ji daɗi, ya ce an yi abu wai dan riya, saboda su ba su iyawa. Su babban bakin cikinsu abin da yake damun su, ni wannan abin shi yasa nake kullum nake addu'a Allah ka raba mu da ciwon hasada. Kai ba za ka iya abu ba, yau kuma ga wani ya zo da dukiyarsa yana taimakon harkar wasannin nan don taimakon al'umma, kai kuma bakin ciki kake da wannan saboda kai ba za ka iya ba, ko kuma a'a so kuke lalle ku sai an faɗe ku kuma ba za a faɗe ku ba. Kuma shi sunu suka mai da yake cewa yan baki da tabawa, wai yan baki da tabawa, ko kuma so suke sai an yi suna. Wai idan Alhaji Babangida Katika ya ba mutum alheri, wai zuwa yake na zagin shi, saboda wai idan Alhaji Babangida Katika ya ji magana sai kona mai rai ya ce ya fasa. To wallahi Sunusi, abin da muke so mu gama, ba zai fasa ba. Wannan taimakon da yake ba zai fasa ba. Kuma in dai bakin ciki ne irin wannan, to sai dai kashe ku, dan ba zai fasa ba. In dai bakin ciki ne irin wannan ya zo ya taimaki mutane, abin da ba za ku iya ba ku ji an faɗi sunansa, wallahi ba Alhaji Babangida Katika duk inda kake so sunansa ya kai a harkar dambe, a harkar rayuwa ma, ba wai dambe ba, sunansa ya kai. Sunansa ya kai. Har akwai mutanen da ba san yadda nake da shi ba, in naji suna magana sa, wallahi a unguwanmu a wani guri sai yanzu ana cewa Alhaji Babangida Katika kaza, kuma ba a san ma wani yadda nake da shi ba, haka zan ji ana faɗa. Dan da Dogon Aleka ya bari, ya bar Jamus, ya bar kudu ya da Jamus, wallahi akwai mutumin da Aliyu dan jarida.
Tsaye da muna irin hirar damben nan, yake ce min bai kuma san da nake ce, amma ya san Alhaji Babangida Katika zai taimaki Dogon Aleka. Na ce mai insha Allah. Kawai abin da na ce mai kenan. To yau an taimaki bayan Allah, in zai yi kyautar da yake yi sai ya zo ya gaya ma yau Sunusi Garkuwar Jama'a ya ce zai yi tukunna zai yi? Ba zai ba.
Abinda Abinda wannan ɓangare suke yawan kokawa shine za mu iya cewa da yawa suna kokawa kan cewa shi Alhaji Babangida Katika Mabalwa kusan wannan kyaututtuka da ake ta kace kace yana yi, kamar yadda ka faɗa cewa suna yana yi ba dan Allah ba.
san mu'amalarsa ba.
To misali idan muka tafi ga wannan batu, menene kake ganin cewa ya yi kama da gaskiya akan wannan magana, ko kuma mu ce daidai ne da abin da suke faɗa cewa ba dan Allah yake, ko kuma dai magana ce shafi faɗi kawai?
Aliyu ɗan jarida, abin da nake so in gaya ma shine ka san shi fa idan Allah ya ɗora mutum ciwon hasada a ransa, to wannan ciwon bala'i ne, wata masifa ce. Shi fa duk idan wannan aka ce yau hasada ce a ransa, to burin shi duk wani abu da kai, duk abin da kai na alheri, duk abin da kai na alheri, to shi burinsa wuce zai ba dan Allah kai ba. Duk abin da kai, in aka ce wannan yana hasada da kai, ko kuma shi so suke a faɗe su ko ba za a iya faɗa su ba. Na sha faɗa ana hira da ni, duk wanda kaga yana cece ku ce a harkar dambe, wallahi ba yau dambe hidimar ₦10,000. Duk wanda kaga yana cece ku ce a harkar dambe, bai iya wa dambe hidimar ₦10,000.
Abin da Alhaji Sunusi ya faɗa, ya ce ku wanda kuke ganin kamar ku ne yara ga Alhaji Babangida Katika Mabalwa, ya ce kusan ku daga baya baya ma kuka san shi, su ne yaransa na farko, daga baya suka gane ba daidai yake ba, suka zo suka tarwatse masa. Ya kake ganin wannan batu na Sunusi?
A'a, Sunusi faɗa ai ya na ji na cewa an yi hira da shi, sai je ka mana hirar da aka yi, je da kota hirar da aka yi, aka ce wai ya sa ya ci mutuncin wani. Oke, da sa yake cin mutuncin wani, yanzu kuma suka gane cewa ba su sun gane gaskiya kenan, suka dawo suka daina kula shi, ko kuma suka daina bin ra'ayin shi. To wannan ba gaskiya ba ne. Kawai ya fito ne ya yi surutun shi saboda jin daɗin bakinsa, saboda shi ɗan adam ne, ba za a hana shi cin abun bakin magana ba. Da da yake sa shi yake yi, ashe in ya sa shi ya bashi kuɗi yake bashi kenan. Kaga kuɗin da yake basa kenan, shi sa yake yi wa wannan surutun nashi. Kuma abin da nake so in gaya mai, lokacin da Alhaji Babangida Katika ya taimake shi, zuwa yana faɗa yana cewa ya taimake shi, ai shi ya taimake shi, shi ya san ya taimake shi.
Alhaji Sunusi
Zuwa shi Sunusin fa zuwa ya fa yana faɗa yana cewa Jamus sun kasa taimakon shi ranar bikin gidan, cewa sun kasa taimakon shi, ba su taimake shi da komai ba. Zuwa yana gayawa, to shi kuma zuwa akai ana ce masa kaza. Yau kuma Alhaji Babangida Katika ranar bikin shi sai da ya taimake shi. Wannan kyauta ya yi dariya, zuwa ya gaya duniya ko kuma ya ce gashi ya
Alhaji Naziru, shi Sunusi fa ya ce kusan abin da Alhaji Babangida Katika Mabalwa yake bayarwa, shi ma zai iya ba da irin waɗannan irin wannan
To su a ina zai iya bayarwa Sunusi? Yau ƴan dan mazagin Sunusi suke. Ba zai taimaka wa zai me zai iya taimako ba? Mu ce Allah ya rufa mai asiri, Allah ya bashi da rufin asiri daidai gwargwadon nashi, tunda haka rayuwa take, kowa da irin rufin asiri shi daidai gwargwado. Amma wa zai iya taimako? Ba zai iya ba, wallahi wallahi ba zai iya ba. Ai akwai wani kira da ɗan yake cewa Allah kowa biyo Katuka, wallahi sai ka sai da gidanka. Wallahi kowa biyo wa Alhaji Babangida Kataka sai ya sai da gidansa. To don haka kan ma ya shiga layin da ba nashi ba, ya tsaya iya matsayin da Allah ya aje shi. Duk mutumin da ya ce zai hasara da mutumin da ya fisa, to wallahi da Allah kake yi. To kuma na ji Sunusi yana cewa abin da yayi bai ba lada. Kaga wannan, duk mutum mai ilimi da tunani, bayan da za ka shiga hurumin Ubangiji ba zai yiwa. Allah yana amfani da zuciyarku, wala in kin inna ma yanzuru, bai san meye a cikin zuciyarsa ba, amma ya je yana aibata abin da bai sani ba a cikin zuciyarsa. Mutum ya yi abu dan Allah ya taimaki al'umma, amma ka zo kana cewa wai Allah ma ba zai bashi lada ba.
Haka.
To ya zaka shiga hurumin Ubangiji? Wannan kisa idan mutane da yawa, duk mai hankali in ji magana sa, wani ma sai ya ce Allah wadai da abin da ya faɗa. Dan haka wannan ba daidai ba ne. Muna ba shi shawara, tun da ya fara wannan abin, to yayi ƙoƙari ya gyara, ya tuba ga Allah, saboda ya shiga hurumin Ubangiji. Amma Alhaji Babangida Kataka ba sa'an shi ba ne. Kuma Alhaji Babangida Kataka ya faɗa, ya faɗa, bai san ku ƙara kiran sunan a harkar dambe. Jamus kowa na da ra'ayinsa, kowa na da ra'ayinsa a Jamus. Cece kucen nan ba shine zai kawo mafita ba. Kowa na da ra'ayinsa, kowa ya je ra'ayinsa.
Haka ne.
Mu ga tsarin su, su ga tsarin mu, kowa ya je ra'ayinsa. Ba wanda zai ce mu wajen, ba wanda zai kalli Alhaji Babangida Katukan Mabalo a ƙasar nan ya ce ba Bajamushe ba ne. Ba zai ce irin su in suka bar harkar dambe an samu na ƙasa ma a harkar dambe. Irin su su ajiye harkar dambe ma an samu na ƙasa a harkar dambe.
Duk wannan kace ne ce kusan za mu iya ce tana tafiya ne akan shugabanci. Su suna kallon Alhaji Babangida ba a matsayin ba shine shugaba na Jamawa ba. Ku kuma kuna kallon kamar shine Jamawa. Ya kake kallon wannan batu?
A shi kaka ne na Jamawa. Kaka ne a harkar Jamus. Dan ya fi ƙarfin wai shugaba a harkar, kaka ne na harkar Jamus. Saboda ai ban manta ko Alhaji mai unguwa, Alhaji wane ne mai unguwa? Dawis Sarkin Ado.
Alhaji Aminu.
Kwanaki na ji Aminu me na ji kai Alhaji Aminu, na ji yana hira yana cewa ai Jamus din sai dai a kalla Alhaji Babangida Katuka. Shine kadai za a iya goga da shi. Amma sauran duk tarakice ne. Me yasa ba su fito sun mai da radi a lokacin nan ba? Zuwa ya ga duniya ya ce ai a cikin Jamus wanda za a buga mu buga ƙirji da shi sai dai Alhaji Babangida Katuka, amma in ba shi ba wanda zai iya harkar Jamus. Kuma na gaya maka duk wani mai taimako a harkar Jamus wallahi ba za ka ji ya ce cece kuce ba, in dai mai yi ne. Sai wasu ce an na magana sai a ce wai dattijo. To ni na ga dattijo na rawa da yan mata, to a kira shi dattijo? Waye za a kira dattijo? Dattijo mutumin da aka sani, wanda aka sani. To kai yanzu Allah na tuba, ina ka taɓa ganin Alhaji Babangida Katuka? In ba ya zo gidan damba ba ya taimaki mutane, ina ka taɓa ga mu'amalarsa? Ba za ka ce ga mu'amalarsa ba, ba za ka zo ka aibata shi ka ce da abu kaza ba. Bawan Allah nan ni ba abin da zan ce masa irin addu'ar da mutane suke masa a gidan damba kadai, ba wai sai a duniya ba, ta isa. Kuma Aliyu dan jarida, abin da nake so in gaya ma magana ta ƙarshe. Jamus ba wai cikin Jamus ba za a ce duka ba. Duk wanda kaga suna cece kucin na yan tsirari ne, su ne suke juya Jamus, kuma su ne suke ganin su Jamus. Yau an ce Jamus akwai rijistar da ake taimakon mutane. Idan kana aikin kamfani ana taimakon ka da rijistar nan, ko ka je banki a baka bashi, haka na sun fito duniya suke faɗa. To matsalar akwai wasu 'yan cikin Jamus, yau ƙungiyar ɗaukar darajar wasannin gargajiya an samu ɗan hatsaniya kaɗan a cikinta, sai aka je aka ɗebo wasu aka zuba su a cikin ƙungiyar ɗaukar darajar wasannin gargajiya. To dama muna ƙoƙarin mu rufe ƙungiyar nan, za mu mai da ita Katuka Foundation. To kuma haka ta cimma ruwa, an zo daidai bakin gaba. Saboda wani a cikin ana yana tunanin shi a cikin Jamus yake, ya zo ƙungiya da wani sarrai wanda ba za a taɓa yiwuwa ba, saboda su kansu ɓoye-ɓoye suke, suwa shugabannin nashi, barantana a ce yau ga mai ƙungiya. A matsayinka na ma'aikaci ka zo kana karɓar kuɗin mutane, kana cewa za ka nemi musu aiki, kana tattara kuɗinsa kana cewa za ka nemi musu aiki. Yau kuma gashi an zo gidanka da hankok, kafa da hannaye, ana zuwa ana sace in gidanka. Kuma bayan haka an yi bincike, abinda gwamnati ta haramta take yi, aka hana a ƙasa, kuma an zo an same ka da wannan laifin. An zo an same ka da wannan laifin. To ni abin da nake ƙara ba da shawara a nan shine, yau in ka ga ɗan uwanka a cikin masifa, to ka taya shi addu'a, Ubangiji Allah ya yi masa wannan bala'i. In ka ga ɗan uwanka a cikin masifa, ka taya shi addu'a Allah ya yi masa, saboda kai ma baka san me zai faru da kai gawa. Shi sa idan mutum ya faɗa abu bai san abin da za a mai ba, yau ka nemi wanda ka ba'i da masifa, yau kuma ga bala'i ya faɗa ma a kanka. To shi sa nake ƙara ba da su wannan tsarin da su ma suka ji ake cewa waye abokanan shi ake, yau ya tafi birnin Kebbi, gobe yana Neja, gace yana kaza, ya gudu duk ya gama gudun, kuma gashi an cin masa an kama shi. To shi sa nake kuma su da ake ganin abokanansa ne, kuma su suna gudu, suna gudu, sun kasa fitowa fili, su ma gudu suke. To don haka shi sa nake cewa idan wannan rijistar tasu da ba rijista ba, in tana taimako, to su fito su dinga taimakon su a nan gurin. Dan ƙungiya ne, sai su fito su taimaka mishi. Tunda kuɗi ake nema a gurinsa kimanin kusan naira miliyan 13. To sai su je banki tunda suna da rijista su taimaka mai don ya fito.
Alhaji Naziru, wannan cece kuce za mu iya cewa yaushe ta zo ƙarshe ne?
To ai fatanmu inda ba za su sauke wannan hasarar ba, kuma mu fatanmu daman Jamus Jamus ne, duk wanda aka ce Jamus Jamus ne, ba Jamushe ne. To fatanmu wannan harka, wannan cece kucin ya zo ƙarshe. Shine ya zo ƙarshe, ba ruwansu da mu, su yi harkar su ta Jamus, mu harkar mu ta Jamus, su riƙe ra'ayinsu, mu riƙe ra'ayinmu, shine kawai abu mafita. In ka je kai abin ka, ba ruwanmu da kai, in muna abin mu, ba ruwanmu da kai. Ka je kai sabga ka, mi sabga mu. Baka isa ka kalli Alhaji Babangida Katukan Mabolo ba a harkar Jamus ka ce wai wani wanda aka ce yana rawa da 'yan mata, mu zangani ne, wai ka zo.
Ce wai shine shugaban Jamus. Ba za mu taɓa yadda da wannan lamarin ba. Bayan da za a wasu tsirari su dinga juya Jamus, wai a dinga cewa kuma shi mutumin nan ba fa shugabanci ke ba. Mun yadda ba mu shugabancin wannan ne ba mu yadda da shi ba. To mun yadda mun ware gefe, kowa ya je ra'ayinsa. To me ya ka shiga ra'ayin wani? Saboda ko idan mutumin nan ya abu sai ya kuntata muku ne, kuntata wallahi kyautar da Alhaji Babangida ka take a gidan dambe shi ta kuntata wa kowanne a cikin su, saboda sun ga ba za su iya ba. Duka fasayar suka yi taro taro, suka yi kara kara, suka hada mai 1,000, mai 500, mai 3,000, mai 2,000, duka suka zo suka tattara. Yau suka ce sun ba a Dogon Aleka 100,000, ko ba wanda ya ce musu kala. A jinjina musu aka, sun yi ƙoƙari. Ni kaina sai da na musu addu'a, na ce gaskiya Jamus sun yi ƙoƙari, Jamus in dai wajen fidda kunya ne ba nan ba. To yau kuma kun yi wannan abin, kun taro. Yau mutum ɗaya gayya, shi kaɗai gayya, Alhaji Babangida Katika shi kaɗai gayya ya zo tattara ya yi kyautarsa. Kuma fa abin da zan gaya maka, Aliyu ɗan jarida, idan a zaka ji dan da kai ka ɗauki wannan abin, ɗan Liti ya ce ranar Asabar Alhaji Babangida Katikan Mabolo zai karɓi Dogon Aleka a matsayin Dogon Shamsu ɗan Zaki. Suna jin wannan labarin sai suka yi wuf, saboda a zo a faɗe su. Sai suka yi wuf, suka zo suka ce yau ranar Juma'a za su karɓi Dogon Aleka a matsayin Dogon Shamsu ɗan Zaki. Ba wanda ya ce musu kala. Suka zo suka karɓe shi, suka zo suka haɗa, su je su kira wanda ma bai nuna gida dan ba, su je su kira su, lalle sai sun zama sai sun karɓi shugabanci. Kuma ni ban ga wani amfanin shugabancin nan ba, bai da amfanin komai, ba fansho, ba karatutu, ba albashi, ba abin da za a baka. Maybe ka ɓata lokacinka kuma ka zo ka damu kanka akan abin da ba shi ba ne.
Gaskiya ne.
To shi sa nake gaya musu cewa dole su yi haƙuri, kaka kaka ne a harkar Jamus. Wallahi in aka buga an dawo, dole sai an haƙura an bar Alhaji Babangida Katika. Dashe ne na Ubangiji. Kuma yau gashi mutumin fa da duk ake cewa yau ake masa wannan hasada, yau gashi ɗayansa ya shiga cikin bala'i, kuma muna masa addu'a Allah ya yi masa. Yau kuma gashi an je an nemo Alhaji Babangida Katika, so ake ya sa baki a taimaka a kashe wannan abu nashi.
To Alhaji Naziru, kusan za mu iya cewa wannan shine maganar mu ta ƙarshe. Idan lokaci ya sake ba mu dama nan gaba, za mu ƙara neman ka domin ƙara ji daga gare ka a wani ɓangare kila kuma ba wannan ba. Mun gode da lokacin da ka ba mu, Alhaji Naziru Garkuwan Jama'a.
To ina godiya, amma na da shawara ɗaya da zan ƙara bayarwa.
Na'am.
Ina ba Sunusi shawara ya sauke wannan hassada da take ran shi. Shi ɗan Kano ne kuma mu muna Kano, ya daina cewa wasu kwaɗayayyu. In mu kwaɗayayye ne, kai ma kwaɗayayye ne. Duk cikin ba za ka iya taimako ba wanda za ka iya, kowa da gani da rufin asiri ne sana shi. Dan haka ka sauke, mu ma sai mu sauke, ba ruwanmu daga kurumin ka, ka je harkar Jamus ɗin ku, harkar Jamus ɗin mu daban. Bi salam.
To mun gode, Alhaji.